Na gamsu duk wanda suke takarar nan ba wanda yake da rabin abin da ya mallaka. Sannan shekararsa nawa? To ba zuwa ya ɗebi kuɗi ba, na gamsu zuwa ya yi ya taimaka, kuma forensic auditor ne, yana da hikimomi na wajen fito da bincike na ƙididdiga.
Kana goyon bayan Bola Ahmed Tinubu a takarar shugaban ƙasa, amma wasu kuma suna jifansa da rashin lafiya da cewa ba zai iya shugabancin Najeriya ba. Kai da ka je ka gansa kuke magana, ka ce kana zuwa ka gansa ku yi magana, kamar ya kake ganin lafiyarsa da kuma shekarunsa, zai iya jagorancin ƙasar nan kamar yadda wasu suke faɗi koko suke nuna fargaba?
Mun yi wani zama da shi da ya mun wani bayani na hikima na yadda zai ɓullo wa tattalin arziki da kawo wutar lantarki ta zamani da kuma yadda zai tafi da al'amura cikin zamani. Da ya faɗa mini sai na ga cewar duk ba maganar rashin lafiya ake ba, magana ake ta basira da kaifin ƙwaƙwalwa da hange. In dai kana iya tafiya, kana iya sa hannu, kuma kana da tunani, ai ba kokowa ake ba a mulkin. Kwankwaso mai gidana ne, yayana ne, ina ganin girmansa kuma ina masa fatan alheri, kuma babu abin da zai nema na alfarma ban yi mishi ba. Haka shi ma mai girma Atiku ubana ne, muna tare da shi dare da rana. Amma babu wanda ya kira ni cikinsu muka zauna har ɗaki sai shi Bola Ahmed Tinubu. Gaskiya ya kira ni ya fi so biyar, ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, ba so uku ba.
Yanzu kenan idan da wani daga cikin waɗannan manyan 'yan takarar zai kira ka shi ma ya baka baki, zaka canza ra'ayi kenan ka bar Bola Tinubu?
A duk mutumin da ya kira ni daga farko ya zaunar da ni ya nuna mini wasu hujjoji na gamsu.
Kana goyon bayan Bola Ahmed Tinubu a siyasar ƙasa, kamar me yasa kake goyon bayan Bola Ahmed Tinubu?
Na mai alƙawarin zan bashi goyon baya, bana canja alƙawari. Saboda abin da yasa nake goyon bayansa, na farko ya neme ni, ya ga muhimmanci na, ya neme ni, mun zauna daga ni sai shi a cikin ɗaki, ya fito min da wasu manufofi da ya nuna mini. Na farko ya nuna mini cewar Najeriya tana buƙatar a yi kamfanoni waɗanda za su dinga yin abubuwan da ake buƙata na yau da kullum, wanda za a ɗauki yara matasa aiki. Sannan ya nuna mun cewar zai inganta hanyar rabanu kamar yadda ya inganta Legas, suna da rabanu na miliyan 900 a wata, ya maida su biliyan 50 duk wata. Ya nuna zai iya ingantawa a daina cin bashi a Najeriya. Za a yi ƙirƙiro da hanyoyin da za a dinga samun kuɗi ba a ci bashi ba, kuma za a biya bashin duk da ake bin Najeriya. Sannan ya ƙara nuna mini muhimmanci na yadda zai yi al'amuran yau cikin nasara. Sannan ya nuna mini yadda zai inganta asibitoci da kuma ɓangaren ilimi. Sannan ya nuna mini zai taimaka wajen gine-ginen tituna a ƙauyuka da raya da ba da jari da koya sana'o'i. Wannan ce ta sa na ga na gamsu kuma ina goyon bayansa.
Menene ya baka ƙwarin gwiwa na gasgata waɗannan bayanai da yi?
E, ganin shekarunsa na gani da dattijantakansa, na tabbata ba zai kira ni ya faɗa mun ƙarya ba, domin a tarbiyyar da aka yi mini, duk mutumin da yake da shekaru da furfura kuma yana da arziki da har ya mutu ba zai iya cinye abin da ya mallaka ba, na san ba neman kuɗi zai kawo shi ba. Na gamsu duk wanda suke takarar nan ba wanda yake da rabin abin da ya mallaka. Sannan shekararsa nawa?
To ba zuwa ya ɗebi kuɗi ba, na gamsu zuwa ya yi ya taimaka, kuma forensic auditor ne, yana da hikimomi na wajen fito da bincike na ƙididdiga. To wannan abubuwan sun gamsar da ni. Sannan na biyu, a Lagos na yi sana'a ta fito tun lokacin yana gwamna. Mun saba da shi, yana ganin girma na, yana ganin martabata, kuma a kowane lokaci na je gidan shi, yanzu haka maganan da nake maka ya tafi Enugu, amma idan ya dawo ko mun dare in na je ba za a tare ni ba, har kan bene har ɗakinsa ba a tare ni. Wannan ta sa tunda ya neme ni, kaga zan goyi bayansa. Kamar yanzu babu wanda ya neme ni, duka 'yan takarkarin duka mutane na ne. Kwankwaso mai gidana ne, yayana ne, ina ganin girmansa kuma ina masa fatan alheri, ko babu abin da zai nema na alfarma ban yi mishi ba. Haka shi ma mai girma Atiku ubana ne, muna tare da shi dare da rana. Amma babu wanda ya kira ni cikinsu muka zauna har ɗaki sai shi Bola Ahmed Tinubu. Gaskiya ya kira ni ya fi so biyar, ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, ba so uku ba.
Yanzu kenan idan da wani daga cikin waɗannan manyan 'yan takarar zai kira ka shi ma ya baka baki, zaka canza ra'ayi kenan ka bar Bola Tinubu?
A duk mutumin da ya kira ni daga farko ya zaunar da ni ya nuna mini wasu hujjoji na gamsu, to zan na mai alƙawarin zan bashi goyon baya. Bana canja alƙawari gaskiya. In dai na alƙawari bana canja, ko da mutum waɗannan da na faɗa maka sun kira wani a yanzu, dukkan su zan je kuma zan zauna da su, ko muna da fahimtar juna da su ba tun yanzu ba, mun san juna. Zan faɗa musu gaskiya, na yi alkawari wa Bola Ahmed Tinubu, zan faɗa musu gaskiya, amma wannan ba zai sa dangantaka ta da su ko ta alfarma da za su sa ni nan gaba ko wani abu in yi musu ba zan yi ba. Sannan in kuma su Allah ya ba nasara, Allah kuma ya bani dama na je majalisa, to sai inda ƙarfi na ya ƙare wajen in ga sun ci nasara, domin dama nawa ne.
To yanzu 'yan Najeriya da yawa suna kallon tattaunawa kuma suna sauraron ka. Shin me za ka gaya wa 'yan Najeriya waɗanda suke ɗari-ɗarin zaɓen Bola Tinubu ko masoyanka? Kana ba masoyanka shawara kenan su zaɓi Bola Tinubu?
To abinda za ka duba, duka magoya na masu bina, ina da miliyoyin magoya baya, kuma kowa yana da ra'ayinsa da wanda yake so da wanda yake ganin ya yi masa daidai. Idan wani ya gamsu da abin da na faɗa, ya bi ni, ya bi abin da ra'ayin da aka gamsar da ni, ya gamsu da wannan ra'ayin, zai iya zaɓen Bola Ahmed Tinubu. Idan kuma ra'ayinsa na mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso ne, zai zaɓi Rabi'u Musa Kwankwaso. Idan kuma ra'ayinsa na mai girma Atiku Abubakar ne, zai zaɓi mai girma Atiku Abubakar. Ni abin da na yarda da shi, demokaradiyya 'yanci ce, ba dole bace, ba tilas bace, kuma ba a ƙaƙaba wa mutane. Kuma kada ka yadda dan mutum baya yin ka ya zama abokin gabanka a siyasa. Abokai da za su kwana su tashi, yanzu haka matata in ta ce ba ta son abin da nake so, ga wanda take so, wallahi zan ce mata ki je ki yi, ki je ki ba. Ni a ra'ayina duk abin da mutum yake so ya gaya mai daidai ya je ya yi, ni ba na tirsasawa.
Kana goyon bayan Bola Ahmed Tinubu a takarar shugaban ƙasa, amma wasu kuma suna jifansa da rashin lafiya da cewa ba zai iya shugabancin Najeriya ba. Kai da ka je ka gansa kuke magana, ka ce kana zuwa ka gansa ku yi magana, kamar ya kake ganin lafiyarsa da kuma shekarunsa, zai iya jagorancin ƙasar nan kamar yadda wasu suke faɗi koko suke nuna fargaba?
Mun yi wani zama da shi da ya mun wani bayani na hikima na yadda zai ƙullo wa tattalin arziki da Kawo wutar lantarki ta zamani da kuma yadda zai tafi da al'amura cikin zamani. Da ya faɗa mini, sai na ga cewar duk ba maganar rashin lafiya ake ba, magana ake ta basira da kaifin ƙwaƙwalwa da hange. In dai kana iya tafiya, kana iya sa hannu, kuma kana da tunani, ai ba kokowa ake ba a mulkin. Barantana shi shugaban ƙasa da daga gida sai ofis, zai ziyarce-ziyarce da wasu abubuwa. Sannan lafiyan nan Allah ne ke bada ita. Lokacin da mai girma shugaban ƙasa Buhari, mai gidana, babana, ya kwanta rashin lafiya, wasu magani suka yi kamar ba zai rayu ba, har an fara tunanin ana zuwa ana kamun kafa na mataimakin shugaban ƙasa wajen mataimakinsa, an fi dare kamar ba zai rayu ba. Yanzu in ka duba za ka ga kullum ƙara lafiya yake, yayi shekara 80. To lafiya daga hannun Ubangiji take, mutuwa kuma sai kwanan mutum ya ƙare. Duk lafiyar ka, in kwanan ka ya ƙare za ka mutu, in bai ƙare ba kuma ba za ka mutu ba. Amma ni abin da na yarda da shi, bayanan da ya muni, na ga akwai basira. Ban taɓa tsammanin yana da wannan kaifin basiran na abin da ya faɗa mun ba, na irin shirin da zai yi. Sannan na kuma yi la'akari lokacin ina Legas, na san yadda Legas take, domin a Apapa nake zama, ina shiga su Ajegunle, ina tafiya. Ta kai ta kawo ma wasu wuraren in zan tafi sai dai in bi ta ruwa, in ɗau hayar kwale-kwale a tsallaka da ni. Amma yau in ka tafi zaka ga yadda Legas ta zama da yadda ya yi mata. In dai har zai kawo ci gaban da ya kawo a Najeriya akan yadda ya kawo Lagos, ina ganin an zaɓe shi ba laifi ba ne. Kuma ina tabbatar maka da wani abu guda ɗaya: duk waɗannan yawancin 'yan takarar mutanensa ne, sun yi mu'amala. A ƙarshe wataƙila idan ya koda ya ci, zai iya jawo kowa ya bashi mukami da za a tafi tare. Sannan abu na biyu, ita PDP akwai sakaci da ta yi na barin gwamnonin nan guda biyar da tun farko aka ƙi daidaita ɓaraka tsakaninsu. Wannan ya kawo musu naƙasu sosai, wanda mutane suna ganin ba komai ba ne, wannan kuma abu ne mai girma sosai a wajen cin nasarar zaɓe. Duk da mutane suna hasashe da kuma kallon yanayi yadda na rayuwa yake, amma abin da ni na yarda da shi, siyasar Najeriya, duk wanda ya kawo addini ba mai neman ci gaban ƙasa ba ne. Duk wanda ya kawo maganar ethnic, domin ƙasa ce da Allah ya yi mu, na farko ba mulkin addini ake ba, ba mulkin Allah ake ba, ba mulkin littafin Allah ake ba. Saboda haka mulki ne ba na addini ba. Saboda haka kamata ya a haɗa kai, kowa ya ra'ayinsa. Ranar lahira duk wanda ya shiga wuta shi ya so, wanda kuma ya samu aljanna shi ya so. Saboda haka babu inda addini aka ce ka tirsasa dole in wanda baya addini ba ruwanka da shi. An ce dai kada ka yadda ya cutar da kai.